To, Curious Guys sun sa na riƙe maga. Yau na ga abun ba na zama bane, dole in tashi a tsaye saboda abun da nake so yi muku bayani. Duk da cewa wasu da yawa daga cikin ku ba ku gane abun da nake magana kai ba, musamman a cikin sabon series nawa na Element in a Minute, wanda ban taba ganin tambaya akan cewa menene shells ɗin nan da dai sauransu ba, kuma da yawa daga cikin ku ba su sani ba. Amma duk da haka nace bari yi muku bayani. Mu ɗauka cewa wannan shine element ɗin da nake bayani akai, wanda wannan zai iya kasancewa ko carbon ne, ko oxygen, ko nitrogen da dai sauransu. To, a cikin kowane wannan element suna da wani abu na kira shi da suna nucleus. To, shi wannan nucleus ɗin a cikin shi kusan komai yake, bayanan wancan abun a cikin shi yake. Kuma a cikin nucleus na kowane element ana samun abu guda uku ne, amma na sauƙaƙa muku da harshe mai sauƙi ta yadda za ku iya haddacewa. Za ku iya haddace shi kawai a matsayin PEN, wato PEN kenan. To, idan ka haddace shi a matsayin PEN, P ɗin yana nufin proton, E ɗin kuma electron, sannan N ɗin kuma neutron. Sannan zan gaya muku gabaki ɗayan muhimmanci da kuma ayyukan wayannan a cikin wannan nucleus na kowane element ɗin. Da farko, idan muka fara da wannan proton ɗin, kamar shine positive charge, sannan kuma electron ɗin shine negative charge, sannan kuma neutron, kamar yadda sunan shi ya nuna, shi neutral ne. To, farko abin da nake so ku sani shine gabaki ɗayan electrons ga an jera su a periodic table, ba wai an jera su ne kawai da molanka ba, a'a, an jera su ne saboda yawan electrons nasu. Sannan kuma babu wani element guda biyu da suke da electrons daidai. Misali, kamar hydrogen shine na farko, to yana da atomic number guda ɗaya, ma'ana dai electron ɗaya yake da shi. Sannan haka helium, tunda shine na biyu, yana da electron guda biyu kenan da sauransu. To, wani zai tambaya ya ce, menene atomic number? Idan aka ce electrons ko kuma atomic number, shine yawan protons ɗin da ake samu a cikin wancan element ɗin. Kuma kar ku je na kiran wasu sunaye ba, za ku iya haddace su da sunayen da kuke so. Misali, shi wannan proton ɗin ka so ka sami shi P, wannan ka sami shi E, wannan ka sami shi N, ba sunan bane matsalan, kawai ganewan ake so. To, da farko dai na san za ka yi mamakin ta yaya aka yi aka gano yawan atomic number da kowane element yake da shi a cikin periodic table aka samu aka jejjera su. To, farko dai an duba yawan wannan proton ɗin ne. Yawan proton ɗin nan shine yawan atomic number na kowane element. Ma'ana dai idan element tana da atomic number 6 ne, to haka yana nufin protons ɗin da yake cikin wannan nucleus nashi ɗin guda shida ne, wato 6 kenan. Sannan kuma abin da nake so ku sani shine yawan wayannan protons ɗin su ne yawan wayannan electrons ɗin a duk wani atom ɗin da yake neutral. Ma'ana dai ba duka element bane electrons nasu yake daidai da protons nasu, amma a yawancin lokuta proton nasu ya kasance ne daidai da electrons nasu, wanda hakan ya saka in ka san yawan protons za ka san yawan electrons. Sannan kuma wani zai ce, to me yasa aka yi amfani da protons wajen gano yawan atomic number na kowane element? Saboda shi proton ya fi zama abun dogaro ne. Kamar yadda na gaya maka, ba kowane electron bane yake daidai da wannan proton din. Za ka iya samun wani electron na wani element yana daidai da electrons na wani element, amma kuma a nan gurin proton ne yake kasancewa daban, ma'ana kowane element proton nashi completely daban yake. To, yanzu kusa inda yake samun atomic number, saboda haka idan nace atomic number waye kaza kaza ne, to zaka gane kawai cewa yawan proton na wannan element din shine yawan atomic number shi, wanda kuma yake iya kasancewa a wasu lokuta daidai da yawan electrons nashi. To amma kar ku manta cewa electrons din su suke da negative charge, ma'ana dai su suke motsi ko kuma su suke tafiya. To, bari mu koma kuma kan mass number. Idan aka ce maka mass number, an haɗa yawan proton ne da kuma yawan neutrons, wanda hakan ya baka mass number kenan. Saboda an aka ce maka mass, kamar nauyi ake gwadawa. To, tunda ya kasance electrons asali ya kasance kamar bai da wani nauyi ne, wanda hakan ya saka proton da neutron ne ake amfani da shi wajen gwada mass number. Saboda haka ne ya saka wani lokaci za a ga in aka nuna maka element haka, to wannan kamar shine symbol na wannan element din, a nan gurin atomic number yake, yawanci kuma a nan gurin mass number yake. To, tun da ka gano wannan, bari mu duba abun da ya kawo mu ajin mu yau, wato wannan shells din kenan. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, shells guda shida ne, wanda akwai K shell, L shell, M shell, N shell, O shell da kuma P shell. Bari ƙara baku misali, mu ɗauka kenan wannan shine element namu. Misali, a ce element namu yana da atomic number guda shida ne, wanda haka yana nufin kenan yana da electrons guda shida kenan. Saboda na gaya muku cewa atomic number ana samun shi ne saboda yawan proton, sannan kuma yawan proton yana iya kasancewa daidai da yawan electrons kenan. Sannan kuma proton, yadda zaka haddace shine proton positive charge, proton shi yake da plus din akan shi, proton plus, sannan kuma electrons shi yake da minus din akan shi. To, sai da amsar da zan baka nan, baka ma buƙatar wani hadda, saboda kawai K shell zaka ɗauka cewa shi kaɗai ne yake riƙe electrons guda biyu, sauran duka electrons takwas takwas suke riƙe da shi. Ma'ana kamar a ce mota ne, a ce motar iya mutane uku yake iya ɗaukawa, to kamar haka yake. K shell iyakacin electrons biyu zai ɗauka, sauran kuma za su iya ɗaukan takwas takwas. To, idan muna so mu rubuta shell configuration na wannan element din a misali, tunda yana da guda Shida ne. Idan muka rubuta K shell haka, ya ɗauki electrons guda biyu. Kun ga muna da saura electrons guda huɗu kenan. To kun ga mun gama da K shell kenan. Wannan kamar shine K shell. Sai mu ƙara zana wani shell haka, sai mu ɗauki wannan guda huɗu, sai mu raba mishi. Misali, sai mu rubuta shi haka kenan. To kun kalli wannan na biyu din shine L shell. Sannan kuma tunda L shell yana ɗaukan electrons guda takwas ne, ya samu guda huɗu kenan, ya kasance saura guda huɗu, wanda haka yana nufin cewa valence electrons, ma'ana electrons inda element yake nema kafin ya cika shell ɗin da yake, shine na ƙarshe. Ma'ana dai idan element ɗin yana buƙatar electrons da yawa ne kafin ya cika shell nashi na ƙarshe, to kawai gware ya rasa sauran electrons ɗin da suka kawo mishi wancan shell ɗin. Idan kuma yana neman electrons kaɗan ne, to zai iya ara a wurin wasu element ɗin daban. To kaga nan gurin, tunda ya bada guda huɗu ne, sannan kuma yana neman guda huɗu ne, zai iya kasancewa valence electrons nashi kenan minus 4 ko kuma plus 4 ne. Hakan yana nufin ko ya rasa wayannan guda huɗu din saboda wannan shell ɗin ya bata, ko kuma ya ƙara samo wasu guda huɗu a matsayin bashi saboda ya cika wannan L shell ɗin. Sannan kuma idan element ya samu ya magance wannan matsala, ma'ana ya zubar da electrons da suka kawo mishi wani shell ɗin da yake bukatan bashi, ko kuma ya nemo bashin ya cika sauran electrons nashi da suke waje, hakan fa shi abu da ya kira shi da suna noble element kenan. Ma'ana element ɗin da ba sa bukatan ƙari, ba sa buƙatar ragi, su riga sun zama cheap cheap, su riga sun zama wadatattu. To a nan gurin idan muna so wannan electrons namu din ya zama wadatacce, sai ya rasa wayannan guda huɗu din, sai ya zama kawai da electrons guda biyun nan kawai, ya zama K shell yake da shi, amma K shell ɗin a cike, ko kuma ya ƙara nemo wasu guda huɗu saboda ya cika wannan L shell ɗin. Shine fa abun sauƙi. Saboda haka ko da shi aka maka magana akan element, sai ka ce shi na nawa ne a periodic table? Number da aka baka shine atomic number shi, wanda kuma shine daidai number protons nashi, wanda kuma zai iya kasancewa daidai number electrons nashi. Sannan sai ka yi amfani da wannan shell ɗin, ka ɗauko wannan shell ɗin, ka san cewa K shell ne kaɗai yake ɗaukan biyu, sauran takwas takwas suke ɗauka. Sai ka zuba wannan electrons a cikin wannan shell ɗin. Wanda suka saura a ƙarshe shine yawan electrons ɗin da yake nema ko kuma wanda zai rasa kafin ya samu ya shiga noble state. Sannan kuma idan ba ku sani ba, kar ku jina ta cewa element element fa. Wannan element ɗin su ne sinadaran da muke da su a duniyar mu. Wannan idan aka haɗa wani sinadarin da wani sinadarin, shine za a samu ink na biro. In aka haɗa wani sinadarin da wani sinadarin, shine za a samu gishiri. In aka haɗa wani sinadarin da wani sinadarin, shine za a samu kaza da kaza da kaza. Shine abubuwan da muke da su a yau, abun da yake cikin ruwan batirinka, abun da yake cikin turarenka, abun da yake jikin maganin kashe sauroka da dai sauransu gaba ɗaya. Kuma masana kimiyya sun ɗauki ɗaruruwan shekaru wajen binciko wannan abun, wanda kuma yanzu mu muke moran su. Kai dai bar wasa malam, nemi ilimi yallaɓai.